To, ga wani curious guy ya ce gaskiya yana so ya san kaman grassroots na cells da organs da dai sauransu. Ina ga dai wannan curious guy din ya fahimci wannan bidiyon sosai, kuma yana neman karin bayani, wanda kuma tambayin shi zai taimake ku gabaki ɗaya. Farko dai zan fara yi muku ne dalla dalla yadda za ku fahimta. Gabaki ɗaya jikinka da kake gani, wasu sassa ne da ake kiransu da suna system suke gudanar da shi. Sannan kuma a kowane system akwai abin da ake kiran shi da suna organ. Sannan kuma misalin wayannan organs sun kamar zuciyanka ko hanta ko huhu, duka wayannan organs ne. To, idan muka ɗauki misali hanta yanzu, shi kuma yanzu idan aka yi zooming na hanta sosai, za a ga cewa wasu kananu kananun abubuwa ne wanda ake kiransu da suna tissue suka gyara wannan hanta. Sannan kuma a cikin wayannan tissue din akwai wasu abubuwa da ake kiransu da suna cells, su kuma su suka gyara wayannan tissue din. Hakan ne ma yasa zaka iya ganin wasu cells din, kamar misali red blood cells, kana gani kamar white blood cells da sauran liver cells da sauransu. To, idan aka buɗe cikin wannan liver cells sun kuma akwai wasu kananu kananun abubuwan da suke gudanar da shi wanda ake kiran shi da suna organelles, irin su cell membrane, kamar misali shine gidan wannan cell din, irin su mitochondria, irin su nucleus da dai sauransu. To, a cikin wannan nucleus din kuma in aka shiga sosai, za ga wannan nucleus din yana da 23 pairs of chromosomes, wanda a cikin wannan 23 pairs din akwai guda ɗaya da yake nuna jinsin kama. Sannan kuma kowane ɗaya daga cikin wannan chromosome guda 23 kuma nannaɗaɗɗen DNA ne ya gyara shi. Sannan kuma za ka kalli kamar igiyan DNA guda ɗaya ne mai tsayi ya gyara wannan chromosome din. Sannan kuma a ƙara zooming na sosai, za ga wannan DNA din sun naɗu ne akan wani protein mai suna histone. Sannan kuma wani ɓangare na wannan DNA din shi ya kiran shi da suna gene. To, yanzu na kawo ku inda na aje ku a bidiyo na baya kenan, wanda daga nan ne kuma idan ka kalli bidiyon ba za ka gane wannan bidiyon, kuma za a gane yadda hakan ya haɗu har ya gyara kai karan kanka din. To, abin da ya kamata ku sani shine chromosome guda 23 baya gyara mutum, sai chromosome guda 23 ya zo daga mamanka, chromosome guda 23 ya zo daga babanka, kafin in ya haɗu ya zama guda 46, shine yake iya gyara mutum. Sannan kuma kowane chromosome guda yana da wayannan gene ɗin guda 20,000 zuwa 21,000. Sannan kuma kowane gene millions na base pairs ne suka gyara shi, wayannan base da na muku bayani a ɗayan bidiyon, wato adenine, thymine, cytosine, guanine ɗin nan. To, bari mu yi wani lissafi a nan gurin. Idan muka ce za mu mai da biological data zuwa data da muka sani yanzu, irin MB, GB da dai sauransu, ya abu zai kasance? Bincike ya nuna kan cewa namiji idan ya kawo sau ɗaya yana iya samar da sperm guda miliyan 100 zuwa miliyan 300 ne. To, bari mu tsaya a cikin mu ce misali miliyan 200. Sannan kuma kowane base pair guda ɗaya 2 bit ne. Sannan kuma ba ku manta ba, bidiyo na bayan ko na gaya muku cewa bit guda 8 ne yake gyara byte ɗaya. Sannan kuma byte guda 1024 yake gyara megabyte, megabyte 1024 kuma yake gyara gigabyte, gigabyte 1024 kuma yake gyara terabyte. Idan ka kalli bidiyo na binary ko zaka fahimci wannan. To, tunda kowane base pair 2 bit ne, sannan kuma millions of base pair ne suka gyara gene, sannan kuma gene kusan 20,000 ne suke gyara chromosome guda ɗaya, sannan kuma akwai chromosome guda 23 a sperm kwalli ɗaya. Haka yana nufin cewa fa kowane sperm kwalli ɗaya yana da kusan datan da ya kai 750 megabyte. To, idan muka ce za mu yi lissafi, saboda za ce maka namiji a zuwa ɗaya yana iya sake sperm kusan miliyan 200, hakan fa yana nufin cewa a zuwa ɗaya namiji yana iya sake datan da ya kai kusan gigabyte 143,000 kenan. Idan ba gane ba, kusan terabyte 143 kenan. Kar ka manta cewa babban iPhone ma kusan terabyte ɗaya yake da shi, kuma da yawa daga cikin masu aiki da wannan terabyte ɗin ma ba su taɓa cika shi ba, kuma ba yi tsammanin za su iya cika shi ba. To, sannan kuma da yake masana kimiyya sun yi bincike akan cewa kawo wani namiji baya wuce sakan guda 3 kawai, hakan yana nufin kowane sakan ɗaya yana iya sake terabyte na data 47 kenan. Wai gaskiya gaskiya. Sannan kuma daga gane yadda kankantan sperm yake, na san ka san lita ko kana iya shan ruwa lita 1 misali. Sannan kuma mililita 1000 shine lita 1. To, mililitan sperm guda ɗaya yana ɗauke da sperm miliyan 15 zuwa miliyan 200 ne. Sannan kuma da yake a ɓangaren mata suna sake kwai ne bayan kowane kwana 23, namiji kuma zai iya sake maka sperm miliyan 200 yanzu, an jima ma ya ƙara sake wani miliyan 200. Hakan fa ya saka aka yi bincike cewa maza guda 20 kaɗai sun isa su sa gaba ɗaya matan duniya su yi ciki. Ma'ana dai idan kowane ɗaya daga cikin wannan sperm ɗin zai je wa mace guda ɗaya kenan. Tunda sperm kwalli ɗaya ne ake so a cikin wannan miliyan 200 ɗin ya saka mace ta yi ciki. Tunda shekarar 2026 bincike ya nuna cewa matan da su iya yin ciki su biliyan 2 ne, wato matan da suke da shekara 15 zuwa shekara 49 kenan. To fa wannan mata biliyan 2 ɗin, ba miliyan ba fa, biliyan da B biliyan, wato miliyan 2,000 kenan. To, a cikin wannan mata miliyan 2,000 ɗin, maza guda 20 kacal sun ishe su. Kai, ba ma haka ba, idan aka samu wani hariji guda ɗaya tsayayye, aka samu wani hariji da yake kawowa 10, shi kaɗai ya ishe su, saboda a tsakankanin wasu awanni dukan za su iya yin ciki. Hakan ya ƙara tabbatar da cewa namiji ba a yi shi dan mace ɗaya. A wannan ba magana na ba ne, ni dai magana na na ilimi ne, kuma na riga na faɗa muku, bar wasa, nemi ilimi yalla bai.